Akwai wani mawaƙi wai shi Hamisu Breaker. Ina jin wani baiti nasa, sai na ji kamar baiti na ya sata ya mai da shi yaren Hausa.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. A karon farko wani malami ya fito ya yi tsokaci dangane da fitaccen mawaƙin masana'antar Kannywood, wato Hamisu Breaker, kamar yadda ya bayyana cewa ya saci baitinsa ya mai da shi da Hausa ya je ya waƙa. Hakan ne sa a halin yanzu wannan bidiyon ya ɗauki hankalin mutane matuƙa, kamar yadda ya kamata a ce in dai ka kasance masoyin Hamisu Breaker ko maƙiyinsa, ka tsaya ka saurari wannan bidiyon daga bakin wannan malamin domin ka ji abin da ya bayyana, domin za ka ji dukkan abubuwan da ya bayyana gaskiya ne akan mawaƙi Hamisu Breaker. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, a karon farko wani malami ya fito ya tsokaci dangane da mawaƙi Hamisu Breaker, kamar yadda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan bidiyo, domin za ka ji abin da wannan malamin ya bayyana dangane da mawaƙi Hamisu Breaker, kamar yadda mutane da yawa sun fara tsokaci dangane da wannan bidiyon. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken bidiyon ka kalla, domin an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Akwai wani mawaƙi wai shi Hamisu Breaker. Ina jin wani baiti nasa, sai na ji kamar baiti na ya sata ya mai da shi yaren Hausa. To amma da alama muna ɗosana ne daga wuri ɗaya. Yana cewa ashe da rai nake son ki, jaruma ko gimbiya, ba da zuciyata ba. Kun ga wannan baitin? Akwai ƙirƙira ta sabuwar fasahar kalaman soyayya a cikinsa, saɓanin yadda aka saba. Mafiya mun sani kowannenmu yana cewa yana so ne da zuciyar shi, soyayya ana yin ta da zuciya. To shi da ya tashi sai ce a'a, da ransa yake yin soyayyar. Wannan ma'anar tasa ta yi mutabaka da baitin da nake faɗa, nake cewa ahbabtu bir ruhi la bil qalbi sayyidati wal hubbu bir ruhi fawqa al hubbi bil jasadi. Me yasa? Saboda me? Saboda soyayya da rai ita ce soyayya da take dawwamammiya. Zuciya jiki ne, in ka mutu za a haƙa a binne ka, wato wannan zuciya za ta riɓe tare da jikinka baki ɗaya, amma rai baya riɓewa. Rai baya riɓewa. Da haka yadda rai yake madawwami da dawwamar Allah subhanahu wataala da dawwamawarsa, to haka wannan soyayya ita ma za ta zama madawwamiya. Kai kana nan me kake yi? Wai kibiyar sanki ta soke ni. In ji wa? Tsohon zance. Wace kibiya? Kibiya da take kisa, ɗan uwa. Idan kiɗa ya sauya, dole rawa ta sauya. Zamani ya zo, da haka kalaman soyayya na da da ake amfani da su a yanzu dukkanin sun yi expire. Ya zama wajibi kowa ya rinka ƙirƙirar wa kansa sababbin kalaman soyayya tsakaninsa da matarsa ko kuma tsakaninsa da wacce zai aura.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bidiyo ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da wannan bidiyo. Wasu da yawa sun bayyana cewa ai ba laifi ba ne ba, don Hamisu Breaker ya yi amfani da baitinsa wanda ya yi da Larabci, shi kuma ya zo ya fassara shi da Hausa ya yi waƙar soyayya da ita. Wasu kuma sun bayyana cewa hakan laifi ne. A yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu Dangane da wannan bidiyo. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce Hamisu Breaker ya zamto mutum mai nutsuwa ba tare da firgici ba. Wasu da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu mawaƙin ma yana shaye-shaye, sai dai mawaƙin ya bayyana cewa hakan yana matuƙar mai ciwo. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.